Barkanmu da sake haɗuwa. Na yi kwana 2 ban yi posting ɗin bidiyo ba ga channel ɗin ga. So a wanga bidiyo za mu dubi OpenAI Academy. Now OpenAI Academy, academy ne da sun ka buɗe saboda koya wa mutane yanda AI ke aiki, sannan behind the scene yanda abubuwa ke faruwa. Dalili ko tunda muna shiga age in AI yanzun ga, kowa na ƙoƙarin aiki da AI, kowa na ƙoƙarin integrating ɗin AI cikin businesses ɗin shi ko aikin shi. So yana da kyau a ce mun koyi yanda AI ɗin ke aiki ko mun gane yanda wasu abubuwa ke aiki. Daga masu business har zuwa ga 'yan makaranta, koyon AI yanzu is paramount ko is important, domin idan kuka iya aiki da AI yanzu, current business model ɗin da ake amfani da shi duka ana simplifying ɗinsu yanzu ta hanyar aiki da AI. So ko wajen biɗan aiki ko wajen solving ɗin problems, either na makaranta ko kuma na wajen aiki, yana da sauƙi in ka iya aiki da AI. So yana da sauƙi in an ɗauke ka aiki ka iya harkar AI da a ɗauke ka aiki baka iya harkar AI ba, domin ko duk companies ɗin da ke tasowa yanzun ga, za ku gan kowa ya fara integrating ɗin AI domin abubuwa sun yi sauƙi haka nan, sannan mutane za su fara cutting costs. So waɗanda tsoffin ma'aikatan da anka ga ba su iya sun bi trend ɗin sabon development ɗin ba, za ku ga an saukar da su, an ɗauko wasu sabbin ma'aikata. So kamar yadda kuke gani ga news, za ku ji ana cewa AI will replace human ko AI will replace your job ko mene ne. A'a, ba AI ɗin zai replacing job ɗinka ba, waɗanda sun ka iya aiki da AI ɗin su za su yi replacing jobs ɗinka. So kamar yadda kuke gani, bari mu dawo on topic. OpenAI sun buɗe nasu academy, wato inda za ku je ku karanta ko ku koyi abubuwa game da AI. Kamar yadda muke gani yanzu, za ku ga ga collections ɗin da sun ka kawo na topics wanda za su suke koyaswa. Akwai ChatGPT on campus, wannan introductory course ne na ChatGPT, kamar yanda za ka yi aiki da platform ɗin, sannan yanda za ka yi structuring ɗin prompt ɗinka na searching ɗin abu don ya baka amsa yanda kake expecting. Don ko aiki da AI ɗin yana buƙatar ka san me za ka tambayi AI ɗin, sannan yanda za ka yi structuring ɗin tambayanka don ya baka amsa yanda kake buƙata. So wanga introductory courses ne na aiki da ChatGPT. To baya idan muka koma, za ku ga akwai other courses, akwai course na developer, ka gan ChatGPT at work, wanda za su ɗan introducing ɗinku zuwa ga GPTs, yanda za ka yi creating custom GPT, za su introducing ɗinku zuwa LLMs da other chatbots hakan ga, yanda za ku integrating ɗin ChatGPT da other chatbots don ku samu response mai ƙarfi. Akwai courses da yawa ranging from daga basics ɗin in baka taɓa ma sanin menene AI ba, har zuwa ga advanced courses na prompt engineering, na data analysis using ChatGPT. Although akwai wasu courses ɗin da ke wajen ga wanda za ku dai kalle shi ne, amma akwai wasu courses ɗin da ke buƙatan paid ko premium version ɗin ChatGPT. Amma still wannan ba limitation ba ne, don kuna iya aiki da Google Gemini, tunda akwai suna ba da open API wanda za ku iya aiki da shi ga project ɗinku. So wannan ba limitation ba ne. Abin da ya fi amfani shi ne ku dai koyi basics ɗin ChatGPT ko yanda za ku yi aiki da AI ɗin. So wanga bidiyo na yi shi ne domin waɗanda suke ƙoƙarin gane menene chat ko chatbot ko kuma AI is all about. So ga website nan an hitar da content, kuna iya zuwa ku kalli bidiyo ɗin. Sannan ko ba shi ba, ya kamata a ce muna da basic knowledge ɗin yanda duka technology ga ke aiki. Kamar yadda kuka gani, abubuwa da yawa yanzu suna shifting zuwa AI base. So idan kana aiki, idan kana ma'aikaci ko kuma kana da business, duka kana iya leveraging ɗin technology ga ka samu ka yi applying ɗin shi ga wajen da kake aiki ko kuma ka yi applying ɗin shi ga business ɗinka wajen sauƙin either calculation ko kuma sauƙi wajen biɗan solution ga.
Ga waɗanda ke ƙilan measurement ɗin abubuwa, suna iya inputting measurement ɗin, zai yi musu calculation ɗin da sauri fiye da za su tsaya ɗaukan calculator ko kuma ƙoƙarin cracking brain ɗin su hitar da solution ɗin. So idan kuna son ku je OpenAI Academy, kuna iya zuwa Google search engine ɗinku ko kuma Yahoo search engine, depending on wanda kuke amfani da shi. Idan kuka yi inputting ɗin OpenAI Academy, link ɗin ne za ku cimma sama gaba ɗaya, sai kuna iya bin link ɗin. Idan kuka bi link ɗin, zai buɗe muku ɗan interface inda za ku yi sign up using email. Bai da password. So email ɗinku kawai za ku sa, za a turo muku notification da magic link, sai ku bi link ɗin, zai yi login ɗinku ciki. Za ku ga duka video content ɗin na koyon harkar AI daga basics zuwa advanced. So idan dama guru kake ga gehen AI, still akwai advanced stuff ɗin da za ka je ka gani can wanda ƙila baka san da shi ba. So kuna iya reviewing ɗin shi, sannan kuna iya introducing ɗin wasu waɗanda kuka ga zai amfane su su san menene AI is all about. Suna iya zuwa website ɗin su ma su ɗan kalli videos ɗin. So idan na samu written ko kuma well documented write up na harkar AI, ina iya turo ko in yi video ɗin, saboda waɗanda ƙilan ba su son kallon video, sannan based on limitation ba kowa ne ke da datan kallon video 24 hours in dai ba downloading ɗin shi za ka yi ka ajiye ba. So wasu ba su jin daɗin wannan. So idan na samu content ɗin da an ka ɗan yi reviewing mai kyau wanda write up ne, either ga Medium ko kuma ga wani website haka, shi ma zan yi bidiyon shi na harkar AI, sannan in yi posting ɗin shi. Sai mun gamu bidiyo na gaba.